Wallahi kuwa, yanzu haka ma ya gama karatunsa, jami'a ma zai tafi.
Jami'a kuma? Ce lalle za ki auri miji ɗan boko kenan.
To amma ke kina ganin idan ya je jami'a ya dawo zai aure ki? To, ni dai damuwa ta ai ɗaya ce. Kai ya je ya dawo ya ce ya fasa, ya je ya ga gogaggun 'yan boko. Ya ce baya son ki.
Ba shi da burin da ya wuce ya yi karatun boko mai zurfi. A koda yaushe wannan shi ne mafarkin shi. Wannan dalilin shi yasa na haƙura da karatuna tun daga firamare. Shi yasa kawai na tsaya na dage domin in tallafa masa, da ni da inna ba mu da wani burin da ya wuce wannan. Don haka nake matuƙar alfahari da shi. Ina mai tabbatar miki da cewa Gali ba karatun jami'a ya tafi ba, ko mangwafa ya zama ba zai taɓa canza min ba.
Haba ke kuma, addu'a ta gari ai lamiri ce. Tunda sun dace da junansu, addu'a ta gari ya kamata a yi musu. To ya za a yi magana aurenku kuwa?
Salamu alaikum. Sannu. Ya aikin?
Lafiya.
Ana ta jan ruwa? To wata alfarma na zo nema gurin ku, da fatan dai za a yi min ita ko?
To faɗi matsalarka ko mece ce za a magance ma ita.
To idan babu damuwa, ina so zan ga gimbiyar.
To ba ga ta ba, ai waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
Ranki ya daɗe. To idan kun gama, za mu iya tafiya?
Ai dama kai nake jira.
To shikenan ƙawata, anjima zan zo gidanku. Gali, ga amanar ƙawata dai na baka, ka riƙe min ita amana.
In dai wannan amana ce, kin riga kin same ta. Gaskiya Shafa'atu, ban taɓa riskar kaina a cikin farin ciki irin na yau ba. Kai ni ban ma taɓa jin wani farin ciki, na rasa wai wani irin farin ciki nake ji.
Ni ma kaina ina cikin farin ciki, don zan iya cewa ma farin cikin da nake ciki ya fi naka.
Anya kuwa Shafa'atu, to saboda me zaki ce kin fi ni farin ciki bayan ni ne na samu abin da baki samu na farin cikin ba?
Duk abin da ya same ka a wajena ni ya sama, walau na farin ciki ko saɓanin haka. Shi yasa nake jin farin ciki a lokacin da wani abu na alkhairi ya same ka.
Haka ne, gaskiya Shafa'atu, ina jin daɗin irin wannan kulawa da kike bani. Kar Allah ya kawo ranar gajiyawa.
Me yasa kake wannan maganan, Gali? Har abada ba zan gaji da kai ba, kuma ina roƙon Allah kar Allah ya nuna min wannan ranar. Ni dai kawai ina roƙonka.
Shikenan Shafa'atu, ina jinki, ki faɗa kowace buƙata ce, insha Allahu an gama ta.
Ni dai ina roƙonka don Allah kada ka rabu da ni. Ka riƙe min amanan kanka a lokacin da ka tafi jami'a.
In dai akan wannan alƙawari ne, an riga an gama shi. Kar ki damu kin ji, zan riƙe miki alƙawarin da kika faɗa, insha Allahu. Haba Shafa'atu, ni fa naki ne har abada. Ai babu wata mace da zan kalla bayan ke. Wannan alƙawari ne miki. Shafa'atu, ki yadda da ni.
Na yarda da kai, na san ba za ka taɓa cin amana na ba. Kawai dai na faɗa ne saboda in ji me za ka ci.
Kin ga Shafa'atu, kwantar da hankalinki. Ni ba na tunanin wata duk duniyan nan idan ba ke ba.
Abin nan yana damuna. Ana ta yin abu, ana ta yin abu, amma abu ya ci tura.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin abin duk da zai dame mu.
Gwaggo, kar ki damu kanki, na san komai ba ma sai kin faɗa ba. Ni kaina na sani abincin ma fa da za mu ci a gidan nan gagarin mu yake, ballantana kuɗin makaranta masu ɗimbin tarin yawa ɗin nan.
Daidai da bacci yanzu akan makarantar nan ba na iya yin ko bacci.
Gwaggo, kar ki damu, duk abin da Allah ya yi shi ne daidai. In har Allah ya yi zan yi karatun jami'a, to fa sai na yi. Idan kuma Allah ya yi ba zan yi ba, to shi kenan sai na haƙura, Allah dama can bai ƙaddara zan yi ba.
Inna, ina son a kwashi tumakin nan nawa da 'ya'yansu, a je a siyar a bashi ya je ya biya kuɗin makarantar kafin a rufe. Lokaci kin san ƙurewa yake yi.
Dan Allah Gwaggo, kar ki yarda da wannan maganar, kar ki amince. Ya za a yi ki ɗauki tumakenki a ce ki je ki siyar don wani ki bani kuɗin makaranta? Dan Allah Gwaggo, kar ki yarda.
Ya karin yadda. Haba.
Gali, duk abin da na mallaka a duniya bai wuce in ɗauke shi in baka shi kyauta ba. Ni dai kawai fata na in ga kana cikin farin ciki. Gwaggo, don Allah ki amince a ɗauki tumakan nan a je a siyar.
Na'am. Ni na amince.
Gwaggo.
Kar ka ce komai. To ni ka ji abin da ya sa kenan na ce ka zo.
To shi kenan na babu komi, tunda dai yaran nan Allah ya sa sun fahimci junansu, shi kenan zan samu kawun yaran nan mu tattauna a yi maganan nan sai a ɗaura aure.
To, haka ne fa.
To shi kenan haka da.
To ni na ma ji daɗi wallahi, shi isa na neme ka. Na ji daɗi idan aka yi bikin nan aka gama. Sai yaron nan sai ya tafiya shi makaranta daga baya.
Shi kenan ya fi ma, tunda dai Allah ya sa dai duka dai kawunansu duk ɗaya ne waɗannan.
Haka ne, haka ne.
Eh, to tunda
Yanzu sai ka je ka zartar da abin da na faɗa maka.
to shi kenan, to shi kenan, to madalla, madalla, madalla.
Ko ba haka ba? Na gode, na gode sosai. A gai min da mutanen gida.
To za su insha Allah, madalla, madalla.
Eh, a gaishe su, a gaishe su. Ina zan iya gara ma ai auren. Daga baya ya tafi ya ta makaranta. Duk ba 'yan uwan juna ba ne ba. Duk ba mu da wani bambanci da su ai.
Salamu alaikum. Yaya, ka tashi, safiya ta yi fa. Yaya. Yaya, ka tashi, safiya ta yi fa. Yaya, ka tashi.
Wai da gaske gari ya waye?
Eh mana, kai da ka kwanta ne baka ma san gari ya waye ba, kana ta sharan bacci. To yanzu dai ka tashi, ga ruwa can na kai maka bayi, ka je kai wanka.
Gaskiya ba zan iya wankan nan ba.
Saboda me?
Saboda sanyi nake ji wallahi.
To in ban da kai ka kwantar da hankalinka. Dan na riga na ɗumama maka ruwan sannan na kai maka bayi. Ka tashi mu je kai wanka.
‘Yar aljanna kenan, sunan da ya dace da ke.
Kai yaya, har da kuma zolaya?
Kin ga, daga yau Gali za ki ringa kira na, dan Allah, dan Annabi, ni kar ki ƙara ce mun yayan nan. Kin ji ko?
Me yake damun ka ne?
Ba komai, me kika gani ne?
Ai ko ban ga komai ba, labarin zuciya ai a tambayi fuska. Fuskanka ya nuna akwai damuwa a tare da kai.
Wannan haka yake, gaskiya ina da damuwa.
Faɗa min mecece damuwarka?
Maganar karatun nan ne. Lokaci yana ta ƙurewa, gashi har yanzu ban samu na tafi ba. Wallahi, dan na bi na damu.
Kada ka damu, insha Allahu burinka zai cika. Da izinin Allah za ka je jami'a kamar yadda kake buri, kuma insha Allahu zan sama maka wannan kuɗin.
Haba, yanzu a ina za ki iya samo min waɗannan kuɗaɗe masu yawa? Shi ne abin mamaki.
Farin cikinka fa shi ne nawa. Kai dai kawai ka bar min komai a hannuna.
‘Yar aljanna kenan. Wallahi shi yasa nake ƙara son ki. Ko ina cikin baƙin ciki. Idan ma bana tare da ke ina cikin baƙin ciki da na tunano ki sai in ji baƙin cikin ya tafi. Allah ya bar mu tare.
Amin ya Allah.
Na gode. Ni ma Allah ya sa abin da kika yi min ɗin nan ni ma in rama miki.
Allah ya sa.
Allah ya ba mu zuri'a ɗayyiba.
Amin ya Allah.
To, bara na sha ruwa ko?
A'a, alaikum salamu. A'a, sannu da zuwa.
Yauwa sannu inna.
Yau ke ce a gidan nan da tsakar rana haka?
Wallahi ni ce.
Amma dai lafiya ko?
Lafiya lau amma.
Amma me?
Dama dai magana ne akan Gali.
Akan Gali ko me ya faru?
Magana ne akan karatun shi.
To.
To yana son zai koma ne akan maganan jarabawansa da za su ƙarasa.
Eh.
To kuma duk an bubbuga ba a samu kuɗin ba. Shi ne na ce dama bari in zo wurinki in yi mu yi shawara. Da na so dama in sai da gadona ne da katifa sai in bashi ya je ya biya kuɗin makaranta.
Shafa'atu kenan. Yanzu in banda abinki da kai da kaya, ai duk mallakar wuya ne. Yanzu dan zaki wa Gali abu, sai kin zo kin yi shawara da ni. To in baki kyautata mishi ba wa zaki kyautatawa? Eh? To in dai goyon baya na ake so, to na ba da goyon baya a sayar da gado da katifa a bashi kuɗin ya je ya biya makarantarsa.
To inna.
Kin ji ko?
To inna, na gode.
Allah sarki Shafa'atu. Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin inna.
Menene dan ka tallafa wa mijinka? Ai ba wani abu ba ne. Allah ya tallafa mana.
Amin inna.
Allah ya tallafa mana. Na gode, in an je a ce ina gaishe shi.
To inna.
Eh, a ce ina gaishe shi. A gai min da Galin. Ni na hana aiwa Gali abu. Gali ai na waje na ne.
Mutunci madara ne shi, da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa so ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari.
Ina son magana da kai.
Ina jin ki, me ya faru? Menene wannan?
Ka karɓa mana.
Kuɗi? A ina kika samu kuɗi? Nawa ne?
Karɓa mana.
Kuɗi?
5,000 fa nake gani. Ta wace ce?
Naka ne.
Tawa kuma? To ni ina nake da wata 5,000?
Ɗazu bayan ka fita, na ɗauki kayana na kai gidan Adama Dillaliya. Na siyar saboda in kawo maka kuɗin ka cika ka biya kuɗin makarantar naka. Saboda farin cikinka shine farin cikina. Ba zan so in ganka a cikin damuwa ba.
Kika sai da kayanki? Haba, kina cikin hayyacinki kuwa? Ta yaya za a ki ɗauki kayanki ki je ki siyar domin damuwa ta? Kin ga, gaskiya ba zai yiwu ba. Karɓi kuɗin nan, ki mayar mata ki je ki karɓo kayanki kawai ki dawo da su. Kin ji ko?
To menene idan na sai da kayan ɗakina na ba wa mijina kuɗin? Ai duk abin da na mallaka naka ne.
Kin ga, gaskiya wannan abin da kika yi kin tafka babban kuskure. Yanzu idan inna ta ji, me za ki ce da ita?
Kaga, idan inna ce damuwanka to ka kwantar da hankalinka. Inna ita ta bani shawara dama in je in sai da kayan nan.
Ita innan? Anya kuwa? Allah dai saka wa inna, gaskiya inna tana so na. Allah ya ban mu tare.
Mutunci madara ne shi da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari ne. Yaguna sun canza hakan ne, na sa hannu rami an dartsewa. Mutunci, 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 mutunci. Na ɗauki amanar ka amma ka yi butulci, na yi maka mutunci kai kuma sai kaskanci. Darasi na ɗauka Allah ban sassauci.